Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanku da wannan lokaci, yan uwa masu albarka. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To ya daidai, masha Allah, ina muku fatan alkhairi. So yanzu insha Allah zan nuna muku yadda ake rijista da Go Live. Kamar yadda kuke ganin, zan shiga cikin Telegram nawa domin link ɗin yana cikin Telegram nawa na saka shi. So wanda bai buɗe Telegram ba ya samu ya buɗe Telegram, domin yawanci a nan muke saka wasu update idan ya samu, wanda akwai wanda ba sai mun yi bidiyo a kansu ba, kawai za mu ɗan yi muku ne bayani a kansu kawai kai tsaye ma za ku iya joining ɗin shi. So yanzu za mu shiga cikin Telegram nawa a nan gurin, ɗan yin danna gurin kamar haka nan in sashen ɗin Telegram nawa zan shiga, sai ku ga abin da za mu tattauna a kan shi. Wannan shine Telegram nawa. Sai in koma kamar ƙasa. So kamar yadda kuke gani, wannan shine alamun, wannan shine channel ɗinmu na Telegram. Ga alamun sunansa ne Abdul. So ko da an kai sashen ɗin wannan sunan ma za ka yi ganin shi. So kun gane? So yanzu tunda ba wannan ya kamu ba, amma za ku yi dubawa a me ake yi a cikin channel ɗin, sannan me ake tattaunawa, duk da ma ba mu da yawa, amma dai so muna abin da yake amfanan mutane da yawa a ciki. So yanzu wannan shine link ɗinmu na Go Live wanda za mu yi bayani akan shi. Wannan shine nan gurin da kuke gan shi a nan. So wannan shine link namu na Telegram na Go Live da za mu yi bayani akan shi a yanzu. Za mu yi bidiyo yadda ake rijista ɗin shi da kuma yadda ake deposit a cikin Go Live. So dai yanzu za mu yi bidiyo ne yadda ake buɗe shi, sannan yadda ake deposit. Wannan ba wai kai ne za ka yi deposit ba, amma saboda abin da ya sa na faɗa haka, saboda ba kowanne ba ne yake harkan crypto a yanzu. So dole sai dai in ka yi mun magana in saka maka kuɗin a ciki insha Allah. Tunda ko da ce ka bani ma ba ni zan sa ba, so ba wai ni zan sa aljihuna in saka ba. So ni ne zan je in siyo BTC in saka maka ciki, domin kowa ya riga da ya sani da BTC ake yi. To yanzu ba tare da bata lokaci ba, mu je cikin bidiyon. Za mu danna kan link ɗin kamar haka. Wannan shine link ɗin, mun danna shi. So bari mu jira ya buɗe mana. To wannan shine bayanin da ya kawo mana a nan gurin. Za mu jira, maybe akwai abin da ke so ya gama. To wannan shine abin da zai baka na farko idan ka danna kan wannan link ɗin. Sai ka danna haka, ka yau ka dawo ƙasa, dawo ƙasa, ka koma ƙarshen ƙasa can, ƙarshen ƙasa. So sai ka danna wannan gurin da aka ce ma "Creating my free account now", sai ka danna shi kamar haka. So idan ka danna wannan link ɗin, abin da ya kamata za ka yi, sai ka duba shi nan gun nan, sai ka sa sunanka, username, ma'ana kamar ni yanzu a wancan na sa Abdullahi 001. So amma a nan zan iya sawa wani suna daban wanda ba shi na saka a gurin ba. So zan iya saka, no, zan iya saka o, zan iya saka Usman, kamar dai hakan nan dai kawai. Kowane suna ma za ka iya sakawa wanda dai ka san ba za ka iya mancewa ba. So wannan kun gane? So anan za ka iya sawa kamar irin 009 hakan nan dai. Nan kuma sai ka sa sunan tsoho da sunanka. Kamar nan yanzu ya bani Abdullahi Umar, zan iya saka shi hakan nan in rabu da shi. So zan iya dawowa ƙasa. A nan kuma ana buƙatar ka saka email address ɗinka. So ni a nan zan yi amfani da Gmail nawa wanda nake son saka wannan gurin, sai in saka ya. So gashi nan na saka Gmail na, zan yi sawa confirm again in ƙara maimaita shi a wannan gurin. So nan kuma sun ce suna buƙatar code wanda za su bani daga Gmail account ɗina idan na sa.
Sannan kuma nan sai in sa password ɗina a nan gurin, ko da ma wani kala ne, amma ka sa mai ƙarfi yanda mutum ba zai hacking account ɗinka ba. An yi sawa Abdullahi. So dai duk wanda ka sa, amma wanda ka sa a nan gurin ka tabbata shi za ka maimaita shi a nan gurin. Sannan nan gun sun ce code a nan gurin. No, a nan gun za ka iya sawa number waya, amma nan gun number waya ne da yake dai kwanan nan sun ɗan yi upgrading. Ban yi bincike akan yadda ake rijista ɗin shi ba, amma dai wannan shine yadda ake rijista ɗin cikakke. So nan gun za ka sa, bayan ka sa confirm, a nan gun za ka sa number wayanka, sai ka danna submit. Kamar yadda kuke gani, bari in sa number waya na wanda nake so zan buɗe da shi a nan gurin. Nan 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 in dawo nan sa 9. To wannan lamba ce ta Libya, amma zan yi canza wani in share wannan. So sai in danna, sai in sa password ɗina wanda nake so in buɗe da shi a nan gurin. Inda dai bidiyo ne bari yi ɗaya, biyu, uku, huɗu. Nan ma bari in sa haka. So wannan shine yanda ake yin rajista ɗin shi. Bari in danna wannan gurin da kuke gani. So suna so su bambance mutum ne ko kuma robot ne. To bayan ka danna a wannan gurin ka wuce wannan lissafin, sai ka duba ƙasa, sun ce maka submit, sai ka danna masu wannan submit ɗin nan. So za su kawo maka wannan gurin. So nan abin da suka ce maka, suna so ka ba su address na BTC, wanda shi idan ka riga da ka sa wannan address ɗin a wannan gurin, baya da buƙatar wani withdraw ko wani waye, shi automatically zai shiga cikin account ɗinka na wallet ɗinka. So yanzu abin da ya kamata mu yi shine za mu je mu sa address namu na BTC a wannan gurin. So ina tunanin ina da shi a kwafe, bari in duba. To masha Allah, wannan shine wanda muke da shi a kwafe, wanda kuma da shi muke amfani a cikin GoLive. So anan sai mu danna submit update. So idan ka daidai ne. So bayan ka danna nan gun zai kama wannan gurin kamar haka. So wannan shine ainihin yadda ake buɗe Go Live a cikin sauƙi. Sai ka duba gashi nan da yanayin yadda dai tsarin sa yake, ga kuma da yanayin cikin shi yadda yake nan. So yanzu abin da ya kamata mu shine bari mu jira kammala buɗe, amma tun da dai ya kama wannan gurin, to fa ya riga da ya buɗe. Abin da ya kamata kai shine sai ka danna wannan ɗigo-ɗigon guda uku nan da kuke gani. Bari muku alamu. Bari dan canza background, bari dan canza background ɗin wannan. Sai ka danna wannan gun da kuke gani nan gurin, sai ka danna kamar haka. Bayan ka danna, sai ka danna my business, ka danna kamar haka, sai ka danna my matrix a nan da saman nan. So bayan ka danna, sai ka koma ƙarshen ƙasa, kana tafiya kana tafiya, ba ƙarshe ba, sai ka danna wannan gun da aka rubuta maka active ɗin nan. So nan gurin wannan na 25 ɗin nan, tunda dai kun gan shi nan packet packet ne. So packet packet ne, sai wani kaga dama za ka siya. In na dubu nawa ma za ka siya, gashi nan. Daga akwai dala 10, dala 25, dala 100, 500, 1000, gashi nan dai kawai har zuwa 800. So amma inda kai da yake kana beginner kuma za ka fara ne, to ka fara da wannan na 100 na 25 ɗin nan. Wannan shine na 25, sai ka fara daga kanshi, domin daga kanshi ne ake farawa. Sai ka danna wannan gurin kamar haka. To idan ka danna, kaga wannan shine yanda ake yin register na GoLive da kuma yanda ake deposit. So idan ka danna wannan gurin, sai ka kwafi wannan address ɗin da suka turo maka. Wannan address ɗin shi za ka kwafa. Idan ka kwafa, a nan za ka je ka turo musu USDT a BTC. Ga nan ma abin da suka ce, "Please send the BTC." Bayan ka danna, bayan ka sa musu, sai ka danna verify payment a nan gun kenan kamar haka. Bayan ka sa, sai ka danna musu wannan gurin. Ko da ma ya dawo baya browser ɗinka, in ka koma in ka danna musu, za su iya cewa a success, ma'ana ya yi normal kenan. So ni nan gun da yake ban sa ba, kun ga abin da suka faɗa mana. To wannan shine yadda ake yin register na Go Live a cikin sauƙi ba tare da shan wahala ba.
Ko da ma a ce baka fahimci wani abu ba ko kuma baka san yadda zaka buɗe ba, to shine yanzu kai dai bari mu je mu yi login ɗin wani account ɗin mu ku gani, ku ga yanayin adadin kuɗin da aka samu a cikin a wannan account ɗin. A shi wani shine ƙaramin account ɗin mu, domin babban account gaskiya ba ma yin bidiyo akan shi, amma wannan ƙaramar account ne. Sannan shi kuma wannan da kuke gani Go Live baya da buƙatar wai dan mutum ya ga password ɗinka zai ma ɓanna haka sosai. To gaskiya saboda shi ba a yin withdraw, automatically za a shigan ma da kuɗaɗenka cikin wallet ɗinka. Tunda na taƙaice, bari dai in shiga cikin wannan sai muku bayani akan yadda tsarin shi yake. To masha Allah, wannan shine account ɗinmu ɗaya wanda na yi muku bayani akan shi. So wannan shine, ina tunanin account ɗin nan mutum biyu ne kaɗai ya kawo ko mutum uku ne. So dai mutum biyu ne. Bari mu danna nan gurin kamar haka, sai mu danna my matrix, sai mu danna my matches ɗin a nan. So kun ga adadin abin da aka samu a cikin shi, $25 abin da aka samu a cikin wannan account ɗin. Sai mu koma ƙasa, sai mu danna viewers kamar haka. So kun ga yanayin yana tsarin shi yake da muke cewa ku zo ku yi Go Live. Go Live alkhairi ne. So a nan gurin za ka ga wannan aka ka Fatima. So Abdullahi 2007 aka kawo shi, shi kuma ya kawo wannan, shi ma wannan ya kawo wannan na ƙasan shi. Amma wannan shi wannan yawa sai ya kawo wannan. So kun ga yanayin yana tsarin Go Live yake. So wannan shine da ake rajista da Go Live a cikin sauƙi. Sannan kuma zan muku wani ƙarin bayani akan yadda tsarin Go Live yake. Sannan kuma zan yi muku wani abu wanda idan har mutum zai aiki a cikin Go Live kamar yadda ne magana a cikin group ɗina, so za mu iya baka account namu guda ɗaya wanda kuma idan har za ka yi aiki a cikin Go Live. So kun ga yanzu a taƙaice yanzu kamar wannan, bari nuna muku account ɗin da za mu iya kyauta da shi, za mu iya bayar da shi yiwa wanda zai aiki. So bari mu yi log out ga wanne ne ya kamata mu zami. Bari nuna muku wannan daga ciki, bari nuna muku wannan. Yawwa, to wannan shine cikin wancan account ɗin da za mu iya bayar da shi kyauta wanda zai yi aiki. So sai mu dawo kan wannan gurin da muka faɗa ɗazu, wanda kuma dama mun yi bayani akan shi. So sai mu dawo viewers a na wancan. So kun ga abin da account ɗin da za mu iya bayarwa, wannan shine account ɗin da za mu iya bayarwa a yanzu a taƙaice. Sannan kuma muna da guda ɗaya ma. To shi wancan guda ɗayan akwai mutum biyu ne akan shi. Eh, akwai mutum biyu akan shi. Sannan wannan akwai mutum ɗaya akan shi. So abin da za ku yi shine yanda tsarin Go Live yake. Kun ga yanzu wannan a misalance idan an baka wani account ɗin, idan ka kama mutum ɗaya wannan kenan shine nan zai tsaya a nan gurin kamar yadda ko ga wannan. In ka kama mutum ɗaya to zai tsaya ne a nan gurin. Saboda me? Wannan shine kai ɗin. Idan ka kama mutum ɗaya to wannan shine. To shi kuma wannan wanda ka kawo ɗin ana buƙatar shi ma ya kawo mutum biyu. In ya kawo mutum biyu to kuma wa'annan su ne. Wa'annan su ne mutanen biyun da zai kawo. Sannan su kuma wa'annan bibiyun da aka kawo, da wannan ya kawo su, da wannan ya kawo su. To abin da ya kamata a yi shine, kaga wa'annan, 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 wa'annan guda huɗun nan na ƙasan nan. So wannan idan ya kawo mutum biyu to su ne wannan na ƙasan guda biyun nan, su ne wa'annan guda biyun. Shi ma wannan ya kawo mutum biyu, su ma su ne wannan na ƙasan nan. To fa wannan na ƙasan nan fa kana da $100, kana da $100 idan har ka samu wannan account ɗin nawa, idan har na baka wannan account ɗin. Sannan kuma again idan za ka iya bayan ka cike wannan guraren, so za ka iya neman mai wannan account ɗin da kuke gani. Sorry, za ku iya neman mai wannan account ɗin, zan iya baku shi, shi ma wannan ma nawa ne, amma yanzu wannan no ba na ba ne wannan, shi da an sa a ƙasan shi ne. So za ku iya ba mai wannan account ɗin, ku ba shi mutum biyu. Kar kana ganin kamar ka taimake shi kuma waye, in ka ba shi mutum biyu to wannan mutum biyun da ka kawo to fa su ma in sun kawo fa kana da $100 a nan gurin.
Idan ka haɗa $200. To ko mutane kake gayyatowa wanda ba kuɗinka ba za ka sa idan ka gayyato su fa. Kuma asali lokacin da ka buɗe account ɗin ba wai ka sa kuɗinka ba ne, an baka account ɗin ne a free. Amma yana da doka gaskiya, dole sai ka kawo mutum ɗaya na farko wanda za mu ga eh lalle kana da hanyar da za ka iya kawo mutum biyun nan a ƙasanka, sannan za mu baka wannan account ɗin. So wannan shine tsarinmu na Go Live. Sannan kuma idan kuna da wani ƙarin bayani za ku iya yin tambaya insha Allah kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Ba na so ma bidiyon ya cika tsayi da yawa. So amma insha Allah dai duka wani wanda yake da tambaya akan Go Live ko kuma dai aka san haka, insha Allah zai iya mun tambaya ta DM, zan ba shi amsa insha Allah. Ina muku fatan alkhairi. So zan iya ajiye muku link na Telegram namu da kuma WhatsApp group namu wanda za ka iya tambaya insha Allah kai tsaye, ko kuma idan kana da wata tambaya akan wani abin da baka fahimce shi ba, so insha Allah za mu yi maka bidiyo akan shi. Idan mun ga tambayar nan taka tana da matuƙar amfani, za mu yi maka bidiyo akan shi step by step insha Allah, yadda za ka fahimci tsarin sayan da yake insha Allah. Ina muku fatan alkhairi. So wannan shine da a ƙarshen bidiyon mu na yau in Allah yadda. So yanzu bidiyo ya riga da ya gama. So wannan ma kun ga wani account ne, shi ma dala 25 aka samu a kan shi. Shi ma ya kawo mutum biyu. Wannan mutum biyun da ya kawo sun kawo mai mutum ɗaya. So kun gani, ya kawo mutum ɗaya. Wannan mutum ɗayan da ya kawo ya kawo mutum biyu, ya kawo mutum biyu, kuma wancan shi ya kawo mutum ɗaya. So wannan shine account ɗin da na shiga yanzu, wannan shine sunan shi ne a nan gurin. So tsarin Go Live ba wahala, kawai idan baka fahimce shi bane baka fahimce shi ba, amma in dai ka fahimce shi, so kaga abin ya zo maka da sauƙi. Ina muku fatan alkhairi yan uwa. Yanzu bidiyo ya riga da ya gama, Allah da sai na ji sakamakon bayanin ku a nan gaba. Ina muku.